Amma ha zagin su da kafirta su haɗari gare da kyan mutum ya dawo. Allah ya kare mu. Wannan kuma yana zama wani abin tunatarwa da ibra ga wanda bai yi ba kada ya faɗa ci. Kasancewar lokaci ya tayi da zan dan taba ko da kaɗan. Malam ya ce al-hikayatu thaniya, al-hikayatu thaniya ashar, labari na 12. Qala bil minan aidan qad zakara shaykh Abdul Ghaffar al-Qusi radiyallahu ta'ala an fi kitabi al-musamma bil wahid fi ilmi at-tauhid. Wannan babban malamin Abdul Ghaffar ya ba mu labari a cikin littafin sa da samu suna al-wahid fi ilmi at-tauhid annahu kana lahu sahibun min akabir al-ulama'i famata fara'ahu ba'da mauti fasalahu an din al-islam fatalaqqa bil jawab. Watan yana da wani aboki cikin manyan malamai, sai aboki ne ya rasu, sai mafarki ne cikin kwana, sai ya tambaye shi ga addinin musulunci, menene addinin musulunci? Sai ya ga ya kasa ba da amsa, ya kama samun matsala a wurin jawabin shi. Fa qultu lahu amma huwa haqqun? Fa qala na'am huwa haqqun. Sai ce ina tambaye ka wani addinin musulunci ba gaskiya ba ne haka? Sai ce gaskiya ne. To ga kuma bai ba da ansa ba. Sai ce gaskiya ne. Yace fa nadartu ila wajhi fa idha huwa azwar qazzat wa qala fi hayatihi rajulan abyad. Yace ko da ni dibe shi sai ce mini gaskiya addinin musulunci gaskiya ne. Yace amma ko da ni daga huska ni dibe sai ni ga ya kuma baki irin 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 kamar gawai ya yi baki irin irin. Yace kuma lokacin da yake da rayuwa ta sani na wani mutum ne. Farqultu lahu man ladhi sawwada wajhaka kama ara in kana dinul islam haqqan. Sai ce wani ina tambayar ka min mai da huskar ka baki kirin haka in ka ce addinin musulunci gaskiya na, to ya an ka ne ka kuma haka bayan ka mutu. Fa qala dhahab bi sautin kuntu uqaddimu ba'd as-sahabati ala ba'd bil hawa wal asabiyya. Qala wa kana hadha al-alim mimman tunsab ila rabbni. Sai faɗa mai da murya ƙasa-ƙasa bai ɗaga murya ta ba. Sai ce abin da a aiki ne yana gabata wani sahabi akan wani bisa ga son rai, ya ce wani ya yaba ne saboda ɗai wato ainihin son rai da ta'assubanci. Wannan mutumin dama yana cikin wanda aka jinginawa cewa ɗan shi'a ne. Wannan kissa tana bayyana mana da yayin mulkin aboki ne, ya san abokin ga nashi, aboki na gare na dama gare, kuma mutum na wanda akwari fes. Sai mafarki ne ya rasu, sai ya tambayewa ne yana tambaya ta akan sha'anin addinin musulunci. Sai ga mutumin ya kasa ba shi amsa. Sai ce wani halin addinin musulunci ba gaskiya na ba, tun da ya yi mafarkin ya mutu kamata ya gani cikin ni'ima da wasu abubuwa ya ba shi labarin irin ni'ima addinin musulunci, wanda ya mutu yana musulmi yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ga ni'imar kabari, ga ni'imar kaza, ga sai ga wannan mutumin. Sai ce wani halin addinin musulunci ba gaskiya na ba? Ya ce gaskiya na. Ya ce ko da ni daga kai ni dibi huska ta ni ga ta yi baki irin kamar ga da kisan gawai. Ya ce wani min mai sheka haka bayan dole wani fuska ke har in ka ci addinin musulunci gaskiya ne. Sai yo mai ƙasa ƙasa ga murya ta ya ce wallahi abin da a aiki na yi bisa ga don ɗaya ta'assubanci da son rai ya ka ɗaukar wani sahabin da bai kai darajar wani bai ce yayi wani. Mu duba mu gani ya ku abokan karatunmu da saurare da munazara, wannan mutum ba kayan ta sahabbai yayi ba, wannan mutum ba zagin sahabbai yayi ba, ba la'anta su yayi ba, ba cewa aka yana kiyayya da su ba, amma da yan mutu Allah ya mai sai baki irin kamar kawai. Wannan yana nuna mana akwai cikakken haɗari ga mutumin da ke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya sani, ƴan shi'a sun sani, Ƴan uwan ƴan Shi'a da sun ka mutu sun sani. Duk wanda ya mutu yana aƙidar Shi'a, ɗan uwa ne na gaske bai ko son ya dibe shi, ya dibi gawa tai. Ɗan uwa ne na gaske bai son ya dibi gawa tai. Duk wanda ya san wani ɗan Shi'a ɗan uwa ne mai cin zarafin sahabbai ya mutu, ka tambayi ya faɗa ma tsakani da Allah da ya mutu ya ga gawa ta yaya ya gani. Wannan matsala ba tun san ba wai wannan lokacin ɗaya ta tsaya ba, tana nan ila yawmil qiyama. Kuma mai son shi jaraba, in yana da wani ɗan uwa ɗan Shi'a mai zagin sahabbai, dan ɗai ya ba da labari, ko ba haka ba? To radda duk ya mutu ana mai wanka ko bayan mai wanka, ka zo ka diba shi, ka zo ka dibe ka ga yadda Allah zai canza mai ma'anar halitta, ka ga yadda zai koma. Wannan matsala ba sannan ta tsaya ba. Yanzu shi wanda ɗan uwa na ɗan Shi'a ya mutu ya ga wanda ya koma ya sani, ya sani. Waɗanda kuma ƴan Shi'a da ƴan uwansu suka mutuwa masu cin zarafin sahabbai sun sani. To wannan muna faɗawa ne don kai ɗan Shi'a da ɗan uwanka ya mutu kaga wanda ya koma, to tuba, ka tuba. In ka mutu haka za ka koma tun duniya. Mai saurare na cikin su ya sani amfanin tunatarwa a wa'asture na. Ba mu iya canza kowa, ba mu iya sa kowa ya a duniya, amma shi kuma ya hana mana faɗin gaskiya. Mu ɗauki abin da Allah ya aza mana kuma mu hana ma wasu tahiya in Allah ya sa sun yadda sun fahimci abin da mun gaba. Amma dai ita tunatarwa wannan kana iya tunatar da kowa, ba dole na sai kowa ya fahimce ka kowa ya bi ka ba. Amma dai abin da an ka azama ka tunatar, wannan shine tunatarwa ta. Wannan ita ce kissa ta 12. Wannan mutum bai kayar da sahabbai ba, bai ƙi su ba, bai zage su ba, bai la'ance su ba, amma da ya mutu saboda ɗai yana yi wasu akan wasu don son rai, don ɗai ya zaɓi wani ya haiwa ne, ga wani Allah ya mai sai baki irin kamar gawai. Allah shi kare mu. Wanda kenan yana nuna mana tsarin da kaga an ban masahabbai daga wani sai wani sai wani, kamar shi haka kawai.